Wannan yanayi yanayi ne ba mu muka roƙa ba, ba mu ma yadda da shi ba. Gwamna na Central Bank babu shawara, babu doka, babu yadda na al'ummar ƙasa, kawai ya shigo da tsari na a fito da sabuwar naira. To irin wannan a duniya akan yi, a Najeriya ma an taɓa yi, amma akan shi shi da hikima, akan yi shi da dabara, akan yi shi da sanin makama, akan yi shi da ilimi, akan yi shi da sanin ya kamata. Amma wannan karan wannan gwamna sai ɗauko tsari wanda al'umma za su wahala. Ka je banki an karɓe tsofaffin kuɗi, sababbin kuma sun yi ƙaranci. A je wasu wurare da ake kira POS inda za ka je ɗan ƙaramin kuɗi ka karɓa, shi ma ana ta layi, babu sababbin kuɗi, ka ba da tsofaffi kuma ga karɓa. Sannan ATM da aka saba da shi, shi ma babu sababbin kuɗi, tsofaffin kuɗin kuma su ma babu. Waɗansu su kwana, waɗansu yi sammako domin su samu kuɗi abin da za su ci, ba kyauta suke nema ba. Ka je bankin ma ai sai ka kashe kuɗi, domin ba ƙasa za ka tafi ba. Idan a babur za ka tafi sai ka sa mai, to idan kuɗin man? Idan a mota za ka tafi shi ma haka. In a ƙas kuma za ka yi tuƙa-tuƙa, to idan baka yi karin kumallo mai ƙarfi ba, maimakon tuƙa-tuƙa sai a tuƙa ka ka faɗi. Muka ce wannan bai isa ba, har mai tanadin abinci. Tun da lokacin wancan COVID-19 mun ba da abinci, to kuma ga COVID-23. Wancan COVID ɗin yadda aka gaya mana daga China ta bullo, amma wannan COVID-23 daga bankin Najeriya ta shigo, ta tafi sauran bankuna, ga ta nan ta zama matsala. Kuma akwai babban sako wanda muke so a zaɓa shugaban ƙasa Asiwaju. Wannan fa Asiwaju ɗin fa haifaffen Kano ne, sunansa Ashiru, sunansa Ashiru, kada ba ku yi ɓatan kai, sunansa Ashiru. Wannan Bola ɗin fa Bala ne, Bala ne ba Bola ba. Yarbawa ne da basu maimakon su faɗi Bala suka ce Bola, muka ce aje shi kenan a taɓa haka. Sannan kuma wannan Tinubu ɗin fa Tanimu ne, Tanimu ne namu ne, Tanimu ne namu ne. Saboda haka abin mamaki kuma shine abokan hamayya sauran jam'iyyun, mu gwamnoni na jam'iyyar APC mun kai ƙara ga kotun koli na Najeriya, mun ce ba mu yadda da wannan tsari ba, talakawa na wahala. Kotun koli ta ba da umarni na farko cewa a koma cinikayya yadda ake a da, da tsofaffin kuɗi da sababbin kuɗi, kowanne da darajarsa, a ci gaba da amfani da su domin talakawa su daina wahala. Amma gwamnan Central Bank da yake mai kunnen ƙashi ne, kuma da 'yan bani na iya wanda suka ɗaure masa gindi, ya yi kunnen uwar shegu da wannan umarni na kotun ƙololi. A sakamakon haka jam'iyyar APC da gwamnonin APC jiya mun yi taro a Abuja, mun rubuta takarda, mun tura shugaban ƙasa, muna ba shi shawara a bi umarnin kotun ƙololi, a koma haba-haba kamar yadda aka saba. Amma abin mamaki shine jam'iyyu 'yan hamayya sai su ma suka kai ƙara kotu, suka ce suna goyon bayan gwamnan Central Bank a ci gaba da abin da ake yi. Wannan labari ne sahihi, ba tatsuniya ba ce. Gwamnan Bayelsa da gwamnan Edo gwamnoni ne na jam'iyyar PDP, amma sun je sun ce su suna kare gwamnan babban bankin Najeriya, su sun yadda a ci gaba da wannan wahalar da ake sha. To Allah ya tsine masu. To kuma jam'iyyar NNPP wai ta fito ta ce gwamnan jihar Kano wai bai yi da'a ba. Kai, al'amari sun lalace. Yanzu faɗar gaskiya ya zama shi ne lalacewa. Akwai wani abu da ya fi gaskiya? Saboda haka wai gwamnan jihar Kano bai yi da'a ba, bai kyauta ba, saboda ya ce marasa ƙarfi a daina yi masa azaba, talaka a daina yi masa azaba, kai mai arzikin ma a daina yi masa azaba. Wai gwamnan jihar Kano wai bai yi da'a ba. To kun san biri yayi kama da mutum, kuma mutum ma yayi kama da biri. Biri yayi kama da mutum, mutum ma yayi kama da biri. Abin da yasa nace haka, so suke a ci gaba da wannan domin talaka ya sha wahala, domin ba so suke mulki ba.